Bismillahirrahmanirrahim. Auren babban mutum, babi na 12. Ga shi ko suna samun alkhairi, don Ummanta Lagos take zuwa siyo leshi. Sosai Zara ta ji daɗi ta ce Allah ya ƙara kawo kasuwa. Sai da suka jima suna waya sannan suka yi sallama. Aisha na kashewa kiran Nasir ya shigo wayarta. Ƙirji ta dafe tana cije lips ta ce ya zan yi? Tana kallon kiran har ya katse ba ta ɗauka ba. Sai a na biyu sannan ta ɗaga ta kuma kasa magana. Zaune yake a ofis AC na kaɗa shi. Ya shafi kansa gami da miƙewa tsaye ya ce, "My life, ya kike? Ina fatan kina cikin farin ciki gami da ƙoshin lafiya." Shiru ta yi, hakan ya sa cewa tana jin sa. Murmushi ya yi ya ce, "Dama ina son zuwa gidanku ne, don Allah ki ban address. Ina son in gan ki, don Allah ina son mu yi magana." Shiru ta yi yayin da Umma ta ƙwala mata kira ta yi saurin amsawa da "Na'am, ga ni nan Umma." Dariya ya ce, "Oh, kin ga yanzu na ji muryarki a sadaka, amma fa kina da murya mai daɗi." Nan ya kwaikwaye ta ya ce, "Na'am," cikin muryar mata. Ai ko ta sa dariya har da rufewa gudun kada Umma ta ji, ta kashe wayar gaba ɗaya ta tafi gun Umma. Ji ta yi an kashe. Ya kalli phone ɗin ya yi dariya ya ce, "Yarinya za ki gan ni a gidanku ne." Musayyid na tashi daga gun aiki gidan Momi ya biya. Tana room ɗinta yana ta knocking tana jin sa amma bata buɗe ba. Duk da ta ji daɗin zuwansa amma sam ta ƙi buɗewa. A time ɗin tuni Khairat ta yi bacci saboda ba ta da lafiya. Haka ya gaji da knocking ya koma falo ya zauna. Mufida ce ta fito daga room ɗinta tana ganin sa ta taho da sauri. Shi ko ya haɗa girar sama da ta ƙasa alamar ba wasa. Tana zuwa ta nemi wajen zama ta ce, "Yanzu ka zo yaya?" Ko kallon ta bai ba, hankalinsa na kan TV wanda suke haska cartoon wanda Khairat ce ta kunna take kallo kafin su tafi ɗaki. Tana lura da shi na halin ko-in-kula da ya mata, don haka ta taso har gunsa ta tsuguna har da riƙe ƙafarsa, wanda gashin ƙafarsa ya kwanta kamar na Arab. Kallonsa ta yi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri abin da na yi maka. Ni ma ba da son raina ba, ka ƙi fahimta ta ne bayan ni mai son ka ce, jininka kuma 'yar uwarka. Haba Yaya Musayyid, ka tausaya min mana ko don dangantakar da ke tsakaninmu." Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Dangantaka? Kin san da haka amma kika min sharri? Ban yi zaton za ki min haka ba, da na san abin da kika shirya ne wallahi ba zan zo ɗakin ki ba. Tsakanina da ke sai Allah ya isa. Kuma ki sa ido ki gani, aure ne ba zan aure ki ba." Daga haka ya fice yana kallon ɗakin Momi. Tsaye ta miƙe tana kai kawo a falon, za mu gani tsakanina da kai waye zai yi nasara. Alhaji Sa'idu ya kira Zara suka gaisa, daga haka ta yi shiru ya ce, "Kin ci abinci ne?" Ta ce a'a. Ita yanzu ta fi tsoron gidan idan dare ya yi. Ya ce, "Kar ki damu, zan turo yarona ku gaisa. Daga nan zan faɗa masa ya zauna ki ci abinci yana zaune gudun kada ki ji tsoro." "A'a, ka bar shi, ba na jin yunwa." Murmushi ya ce, "Ki jira zai zo, in ya zo kuna zaune a falo kuna kallo, na san za ki iya ci, ban son zaman ki da yunwa fa." "To," kawai ta ce, ya ce, "I love you," suka yi sallama. Wanka ta kuma yi don dama haka take kamar agwagwa. Tsayawa ta yi a gaban mirror ta rasa wani kalar turare za ta fesa. Turaren Amma idonta ya kai a kai, don haka ta ɗauka ta buɗe shi ta koma kan gado tana shaƙar ƙamshinsa. Wajen ƙarfe 8 ya isa gida a gajiye. Babu kowa a falukan don haka ya hau sama ya yi wanka. Sallah ya sannan ya sa ƙaramar T-shirt sai tirikwata. Ya sauko don cin abinci. Kaɗan ya ci yana shirin tashi Daddy ya kira wayarsa. Bayan sun gaisa ya ce, "Daddy, yaushe za ka dawo ne?" Dariya ya yi kaɗan ya ce, "Zan dawo ne amma ka min laifi my son. Ba ka je ka gaida ƙaramar mominka ba, ga shi sai tsoro take ji." Murmushi Musayyid ya yi ya ce, "Za ni ne Daddy. Aiki ne ya min yawa." Daddy ya ce, "To agogo yanzu nake so ka je ku gaisa. Ka ce ta fito kuma ta ci abinci don tsoro baya barin ta ta ci wani abin kirki." Musayyid sosai ya ji tausayinta sai ya ji bai kyauta ba. Ya ce, "To Daddy, bari na je." Daddy ya ce, "Good boy, sai da safe. To kar ka manta gobe za mu yi baƙi daga Cairo, wajen ƙarfe 9 ne meeting ɗin. So you have to be careful, na san shiriritarka." Kansa ya shafa ya yi dariya ya ce, "To Daddy, insha Allah I will not forget." Sallama suka yi, daga haka Musayyid ya nufi hanyar room ɗin Zara. Turaren na hannunta tana juya shi wanda sanye take cikin kayan barci pink, doguwar riga ce. Knocking ta ji gabanta ne ya faɗi don sosai ta ji tsoro, wanda hakan ne ya sa bottle ɗin turaren zubewa a jikinta da kuma ƙaramin hijabinta. Musayyid tsaye yake bakin door ɗin yana jiran matar gidan ta buɗe ƙofa amma shiru, hakan ya sa ya ƙara knocking. Zara cikin sauri ta ajiye bottle ɗin turaren da ta zube mata a jiki gefen gado, ta tashi cikin azama ta nufi ƙofar. Tana zuwa cikin sanyin murya ta ce, "Waye?"
Musayyid ransa ya ɓaci har da guntun tsaki kamar ba zai magana ba, sai kuma ya gyara natsuwarsa. Cikin jin haushi ya ce, "Ni ne." Don ya tsani ya yi knocking a ce masa waye. Zara ƙin buɗewa ta yi saboda tsoro, ta tsaya tana tunani. Cikin hasala Musayyid ya jin ba ta buɗe ba ya ce, "Malama, in za ki buɗe ko na tafiyata, dama turo ni aka yi ki ci abinci a gabana saboda kina tsoro. Amma ya na zo za ki tsaya kina ja min aji kamar wani saurayinki." Mamaki ya kama Zara, ta rufe bakinta don ya ba ta dariya. Wai saurayi, ta furta hakan cikin ranta. A hankali ta buɗe yayin da shi kuma ya juya baya alamun jin haushi. Yanayin tsayuwarsa kaɗai ya isa ya sa a iya gano tsarin da Allah ya yi masa na kyau da kwarjini, domin a tsaye yake da ka gan shi ka ga cikakken namiji. Cikin sanyin murya ta ce masa, "Sannu, ka yi haƙuri dama." Nan ya juro ba tare da ta ƙarasa maganar ta ba, ai ko gaba ɗayansu sai da gabansu ya faɗi. Kallo yake mata na rashin sanin abin da ya ziyarci zuciyarsa, yayin da ita kuma ta kafe shi da ido ba ta ko ƙiftawa. Tsabar kyansa ne ke fusgar ƙwaƙwalwarta da kuma tsarin halittarsa. Exactly irin mijin da take so ne. Kallonta kawai yake ya rasa abin da zai ce. "Dama wannan ita ce matar Abba na," ya faɗa cikin ransa, yana kare mata kallo da ƙaramar sleeping dress ɗin da ke jikinta. "Am, dama mun yi waya da Abba ne, shi ne ya ce ki fito ki ci abinci," ya faɗa muryarsa na sarƙewa. Kai kawai ta ɗaga masa. Ya yi mata nuni da ta wuce gaba. Kallonsa ta yi ƙasa-ƙasa, haka ta wuce shi. Daidai nan ƙamshin turarenta ya bugi hancin shi. Ya yi saurin dafa kai kamar zai faɗi ƙasa. Ba ta lura da shi ba, dining ta zauna. Shi ko ya yi saurin buɗe idonsa daga jirin da ke neman ɗibarsa. Haka ya taho har inda take zaune kamar mai maye, tana lura da shi. Guri ya samu ya zauna. Daidai kujerar da ke fuskantar ta ya sunkuyar da kansa yana shafa sumar da ke kansa. Zara jikinta ya fara sanyi, don ta lura kamar bai da lafiya. Ba tare da ta ce masa komai ba, ta shiga zuba abinci a ƙaramin plate. Musayyid tashi ya yi ya koma kan ɗayar kujerar da ke falon ya kunna kallo. Lokaci-lokaci yana kallon Zara sai furzar da iska yake daga bakinsa. Kwanciya ya yi ko zai ji daɗi amma ina. Ya Ilahi, me ke faruwa da ni ne? Abinci Zara ta ci kaɗan tana satar kallonsa, cikin ranta tana tambayar ranta. Me ke damunsa, na ga ya kasa zama waje ɗaya? Idonsa na kanta, da ya ga za su haɗa ido sai ya saurin ɗauke kai. Zara tashi ta yi daga nesa ta ce masa, "Na gama, sai da safe." Da sauri Musayyid ya tashi cikin rawar murya ya ce, "Har kin gama?" Kai ta ɗaga masa ta wuce, kawai ya bi ta da ido. Tana zuwa ɗaki ta kwanta tana tuno siffar Musayyid. Lallai yana da kyau guy ɗin, ta faɗa tana gyara filo. Musayyid kasa zaune ya yi, ya cillar da remote ya shiga kai kawo a falon. Kallon hanyar da ta yake kawai. Ni ma ina ma ta sake fitowa, ya furta a hakan. Sama ya hau abinsa bisa makeken gadonsa yana juyi. Wani irin feeling da son ganin Zara yake yi. A kanta yake jin hakan ba a kan kowace mace ba. Hannu ya sa ya dafa joystick ɗinsa, at one time ya tuno da kalaman Momi na cewa duk inda ya je ya riƙe mutuncinsa. Ta ya ma haka za ta faru ya rasa da wacce zai using sai da matar babansa, abin da ma bai taɓa yi ba. Juyi yake yi kawai ya rasa natsuwarsa, don haka ya sauko downstairs ya tsaya daidai ƙofar ɗakin Zara yana mai da numfashi. Knocking cikin magagin bacci Zara ta farka. Haka ta fito ko ƙaramin hijab ɗin babu ta buɗe ƙofa. Tana buɗewa ta gan shi jingine jikin bango idonsa rufe. Da ido ta bi shi ta ce, "Ya aka yi?" Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Ko za ki fito nan falon ki kwanta tunda kina tsoro?" Kallon rashin fahimta ta yi masa ta ce, "No, ba na jin tsoron komi." Da murmushi ya kalle ta da golden eyes ɗinsa ya ce, "Right?" Murmushi ta yi kawai ta ce masa, "Sai da safe," ta maida ƙofa. Da sauri ya riƙe ƙofar ya ce, "Please, something can happen to you. You should sleep around here." Kallonsa ta yi da sexy eyes ɗinsa ta ce, "No, thank you." Daga haka ta rufe ƙofa. Kallon ƙofar yake da kallo har tsawon mintuna sannan ya koma sama. Haka ya kwana da Zara a ransa wanda ya rasa ko mene ne ke damunsa. Da safe haka ya zauna a falo zaman jiran fitowarta amma shiru har wajen ƙarfe 10 na safe, wanda baƙin da za su yi tuni sun zo a can ofis suna ta jiransu amma shiru. Shi kam ya ma manta da wasu baƙi da za su yi. Sanye yake da pink top sai baƙin wando, sumar kansa ta kwanta sai shining take. Ya zuba wa ƙofar Zara ido lokaci-lokaci yana danna laptop ɗinsa. Sallama ya ji kamar ta Mufida. Yana ɗago kai ya ganta, da sauri ya miƙe tsaye ya ce, "Uban me kika zo yi gidan nan?
Ko nan ma kin biyo ni ne ki man sharrin? Murmushi take tana bin gun da kallo. Bag ɗinta ta ajiye ta harɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya tana cire gilas ɗin da ke fuskarta. Haba nawan, ba za ka yi murnar zuwa na ba sai ka tare ni da wasu maganganu. Ina kwana my lollipop? Ta faɗa tana cin cingam. Kallonta yake cikin tsana, ta yi murmushi ta ce, wannan kallon na meye kuma? I'm just greeting you fa. Tattaki ya yo har gunta ya ce, still you didn't tell me me ya kawo ki gidan nan. Saboda I didn't expect to meet you here. Ta ce, na zo ne kawai na gan ka. Zara ce ta fito cikin wasu riga da siket na lace ruwan powder wanda suka matse ta sosai, sai gyale siriri shi ma ruwan hoda. Turarenta ne ya dakatar da Musayyid daga maganar da yake son ya yi wa Mufida. Lokaci ɗaya ya ɗauke wuta yana haɗiyar wani yawu. Mufida na lura da shi ganin kallon da yake wa Zara ko ƙiftawa ba ya yi. Duk inda ta yi idonsa na kanta. Mufida a ranta ta ce, kan uba. Tsaye ta miƙe tana kaɗa hannunta daidai fuskarsa ta ce, mene ne matsalarka? Zara sai da ta zauna sannan ta kalli Mufida ta ce, sannu, baƙuwa muka yi? Da sauri Musayyid ya ce, eh, sunanta Mufida, ƙanwata ce. Murmushi Zara ta yi wanda ya ƙara yi mata kyau ta ce, ayya sannu ko? Har yanzu bai daina kallon ta ba. Yayin da Mufida ta cika sosai ta gyatsina fuska ta ce, oh ke ma sannunki. Musayyid na lura da Zara da rawar jiki ya nufi dining yana haɗa mata breakfast. A zaton Mufida shi zai sha amma sai ta ga ya ce wa Zara, bismillah, na haɗa miki abin kari. Kallon idon juna suka yi na wani lokaci ta yi murmushi sannan ta taso cikin tafiyarta mai jan hankali. Ta nemi gurin zama. Shi ma zama ya haɗa nasa ya fara sha hankalinsa na kanta. Da mamaki Mufida ke kallonsa ta ce, iye yaya Musayyid, kishiyar momin kake haɗawa breakfast? Yanayinka ya gwada dama can ka san ta ita ma ta san ka. In ban da haka ka rasa wacce za ka tarairaya sai wannan. Wallahi sai na faɗa wa Momi. Ashe shi ya sa kake rawar ƙafar dawowa gidan ko? Lallai rashin sani kenan. Tunda ta fara magana bai tanka mata ba idonsa na kan na Zara, yayin da ita kuma take kallon Mufida cikin rashin fahimta. Sai da ya gama shan tea sannan ya ce, idan kin gama haukan naki za ki iya tafiya. Cikin ɓacin rai da jin haushin ta zo har inda yake ta miƙa masa fefa ta ce, dama takardun aikina ne na ga baka da alamar amsa, shi ya sa na kawo maka. Sai na ga kuma kana abin da ya fi ƙarfina amma dai an ji kunya wallahi. Daga haka ta yi tsaki ta watsa wa Zara harara. Finciko ta yayi ya kwaɗa mata mari ya ce, ni ne na ji ma kunyar ba ke ba. Cikin kuka ta ce, i na faɗa ga shi har tea kake haɗawa wata banza. Ai da sauri ya ƙara sharara mata mari har tana ganin sita. Ya ce, na haɗa ɗin meye a ciki don na haɗa wa matar babana tea? Momi sau nawa nake haɗa mata, kin yi magana ne sai akan wannan? Da sauri Mufida ta cire hannunta da ta dafa kuncinta ta ce, da Momi kake haɗa wannan yarinyar 'yar gidan talakawa? Wallahi sai na faɗa mata, sai na faɗa mata abin da ka ce. Da sauri ta fita tana ɗaukar handbag ɗinta. Zara na kallon sa idonta tab da ƙwalla. Ta goge fuskarta tana shirin barin gurin. Da sauri Musayyid ya sha gabanta ya ce, please don Allah kar ki damu kin ji. Kallonsa ta yi tana murmushi ta ce, ba ka min komai ba. Kawai ina kuka ne saboda ba na so na ji an haɗa wani da ɗan uwansa ne. Ba na son haka. Daɗi ya ji a ransa ya ce, na gode ƙaramar momina. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha.